Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Rigimar 'yan TikTok, Suddenly ta yi wa Aisha Zaki jina-jina. Rikicin da yake faruwa a dandalin sada zumunta na TikTok ya yi kamari da hadda kafafen yaɗa labarai manya irin su BBC Hausa sun fara magana a kai. Duba da yadda lamarin ke neman zama wani abu da ke barazana da zaman lafiya, baya ga ruguza tarbiyya da barin mutunci da matan Hausawa ke yi. A labarin da muka samu daga shafin Instagram na 'yar uwa Mufida Rashid mai suna 'yar ƙasa, ta wallafa wani bidiyo da ke nuna Aisha Zakin jina-jina da alamun kai ko goshi aka fasa mata, domin ku jini ya wanke fuskarta. Wanda ba zai yi mu wallafa bidiyon a nan ba saboda ka'idoji da dokokin YouTube. Sai dai ga mai son ganin bidiyon ya ziyarci shafin Instagram ɗinmu na Tsakar Gida ko shafin 'yar ƙasa a dandalin da Instagram, inda take bayyana a yayin da Suddenly ta fusata ta je ta ɗauki mataki bayan dukan da ya biyo baya. Wanda idan ba ku manta ba, a baya mun kawo muku labarin yadda Suddenly ta je gidansu Aisha Zaki, inda Aisha da ƙawayenta suka mata shegen duka. Kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa ta yi sharhin wannan rigima da ta ice ta cinyewa a wannan dandali tun daga farkonta, wanda za mu karanta muku yadda abin yake daki daki. Aisha Zaki da Suddenly, rigimar TikTok ta janyo zubar da jini. Mummunan rikici ya barke tsakanin wasu fitattun 'yan TikTok a arewacin Najeriya. Aisha Zaki da Suddenly, abin ya kai har da zubar da jini tsakani. Wannan kuwa na zuwa ne bayan wani bidiyo da ya riƙa yawo a manhajar TikTok kamar kwanaki 5 baya, wanda ya nuna wasu mata suna dukan Suddenly a wani gida da ake cewa gidansu ne. Cikin bidiyon an ji wata tana cewa da rashin mutunci a gaban uwarta, ita kuma Suddenly bayan an shaƙe ta tana cewa mama.
A gaban babarta. Mama! A gaban babarta Sodli.
Dan uwarki
Ɗaga min fuskanta.
Dan uwarki Sodli.
Ɗaga min fuskanta.
Wannan bidiyo ya janyo cece-kuce tsakanin 'yan arewa masu amfani da wannan manhaja. Daga baya Aisha Zaki ta saki wani bidiyon cikin farin ciki tana cewa Suddenly bata ga komai ba. Yayin da ita kuma Suddenly a nata ɓangaren ta saki bidiyo tana cewa babu wata 'ya da take tsoro a TikTok. Ana cikin haka sai wani bidiyo ya fito. Cikin sa an nuno Aisha Zaki jina-jina da rauni a goshinta. Ana kuma jin muryar wata mata na cewa Suddenly ce ta sa aka yi mata haka, Suddenly 'yar fashi ce.
Sodili ta miki Aisha. Sodili ta miki, kalla abin da Sodili ta miki.
Aisha.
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 Kin ga abin da ta miki?
Aisha.
Sodili ta miki? To jama'a kun ga dai har gidansu ta je ta mata wannan abin. Sodili ƴar fashi ce. Sodili ƴar tasha ce. Kun ga abin da ta mata ko? Kun ga kuma za mu kai ta asibiti.
Aisha.
Kun ga abin da ta yi ko? Har gidansu ta je ta mata haka. To wallahi sai an ɗau mata.
Wannan bidiyo ya fara janyo magana tsakanin masu amfani da shafukan sada zumunta a arewacin Najeriya, inda suke tofa albarkacin bakin su kan cewa abubuwan da ke faruwa tsakanin wannan mata sun fara wuce gona da iri. Rikicin da ke tsakanin waɗannan mata ba yau ya fara ba, sun kusa sama da shekara suna sa'insa tsakaninsu. Duk da cewa wannan rikici ya fara ne daga irin ƙalubalen da yake tashi tsakanin masu yin TikTok. Duka matan biyu suna da mabiya sama da 250,000, kuma suna yawan samun waɗanda ke nuna musu goyon baya, kuma suna yawan samun waɗanda ke nuna ƙauna ga bidiyon da suke sanyawa a shafukan nasu. A wasu lokuta kuma suna rikici ne kan wane ya fi wasu mabiya da samu da kuma samarin da suke mu'amala da su. Sai dai wannan rikici bai tsaya iya mutanen biyu ba. A gefe guda akan samu masu bin bayan kowace daga cikin Aisha da Suddenly.
Dan na yabi Sodili kuke zagi na, har wasu masu ce ina yi mata maula, wanda ya ce da ni ina yi mata maula. Na yi tsalle, na yi caraf, na kamo maƙogaron babansu. Ai ita Sodili kafin Allah ce, ta zama kainuwa da shallin layi, tsaniyar kan kabari bakin cikin masu kunu.
Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba. Ba mu daura don mu sauke ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Wasu na ganin alfahari da ji da kai da jin babu wanda ya sako ya kai ne shine asalin abin da ya janyo waɗannan rikice-rikice.
Suddenly na da wasu abokan rikicin da babu abin da ya haɗa su da Aisha Zaki. Maizol ita ce ɗaya daga cikin waɗanda suka fi yawan rikici da Suddenly a TikTok, mazauniyar Saudiya. Maizol na ɗaya daga cikin matan arewa da ke amfani da TikTok kuma suka yi ƙaurin suna wajen rikici da Suddenly. Mazauniyar Saudiya ce wanda kuma daga can ne suke sa'in da suke da abokiyar rikicinta. A mafi yawan lokaci suna zama inuwa ɗaya da Aisha Zaki saboda suna da abokiyar rigima guda. Sun fara rikici ne da Suddenly wani lokaci da Suddenly ta ɗauki jaka ta ce za ta koma Saudiya da zama. Wata murya ta nuna cewa me zaki je ki bayan kina da komai a Najeriya, sai Suddenly ta ce za ta je neman haja ne.
Sodili na zuwa.
Dubai zan tafi neman haja.
Ba za ki haƙuri da arzikin da Allah ya miki ba?
Dakata da Allah, dakata. Bari in juyo. Kogi, bari ki ji in gaya miki, kogi bai ki daɗi ba. Kun daɗe ba ku daina ce mini wani wai ka in tafi wani arzikin da Allah ya mun. Kogi bai ki daɗi ba, har gobe ɗan gwata bai bar nema ba.
Ke ne Saudiya, ke ne Dubai yanzu.
Saudiya na ce zan tafi neman haja, an fasara kalmar haja na da wani manufa. Yanzu na ce Dubai zan tafi neman haja, kuma ba wanda ya isa yana ni tafiya.
Wai mecece hajan nan da kike ta cewa za ki je nemo ta?
Siye da siyarwa mana, kasuwanci. Ka sare abu ka je ka kai a siya. Shi ne kalmar haja, amma sai a dinga fassara kalmar ta.
Ok, ka ce abu mai kyau ne. Allah sarki, ki yi haƙuri don Allah ki dawo. Please.
Mazauna Saudiya sun riƙa mai mata da martani saboda yadda suka fahimci bidiyon tana musu yafuce ne kan cewa zaman da suke yi ba halattacce ba ne. Masu amfani da TikTok ɗan arewa a Najeriya mazauna Saudiya irin su Mai Zol da Hajara Yahaya da Manna Musa da dai makamantansu. Dadi Lola 2 ya yi ƙaurin suna wajen tsoma baki a rikicin waɗannan mata. A kwana a tashi sai kawai aka ji shi yana zagin su dalli wani lokaci. Lokacin da rikicin waɗannan mata ke kamari, yakan haɗa su duka ya zaga a matsayin babba wanda ke taka rawa mai tsawatarwa a tsakaninsu. Duka waɗannan mutane suna da alaƙa kai tsaye da rikicin Aisha Zaki da Suddenly. Me ake yi a TikTok? Manhajar TikTok manhaja ce da aka ƙirƙira domin nishaɗi. Akan sanya bidiyon fitattun mutane suna waƙa ko rawa ko kuma wani bayani da za a kwaikwaya domin nishaɗi. Wasu mutanen su ne suke ƙirƙira abinsu kuma su samu karɓuwa tsakanin mabiyansu da waɗanda ba mabiyansu ba. Masu amfani da shafin na yawan kokawa da yadda ake samun rikici tsakanin masu amfani da manhajar a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, ta yadda ake zage-zage da faɗa da juna. A wasu lokuta kuma idan mace ta sanya bidiyon ta na nishaɗi, sai a yi ta zaginta ana ce mata mutunci, abin da yake hana wasu da yawa ci gaba da amfani da wannan manhaja kenan. Wasu da yawa sukan buɗe shafin ba tare da sa komai ba, kuma ba za su bi kowa ba, babu wanda zai bi su. Duba da wanda muke ganin ya kamata a duba kiraye-kirayen da al'umma suke, na ɗauki wani mataki na kula da abin da yake faruwa a dandalin, ko da ba za a rufe shi ba, kamar yadda Malam Critics ya faɗa bayan sakonsa ya sami isa ga Minista Sheikh Isa Ali Pantami.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu, barkanmu da wannan lokaci da fatan mun tashi lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki Ubangijin talikai, sannan tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jiya na samu labari mai daɗi daga bakin wani uba kuma ɗan uwa kuma shahararren malami cewa saƙona ya riski wato Sheikh Ali Isa Pantami dangane da request da muka bayar na cewa muna ganin ya kamata lalle a dakatar da TikTok. So muna gode wa Allah wannan saƙo ya riske shi. Wannan saƙo probably ba lalle a ce ya riske shi ba ba tare da ƙoƙarin da mutane suka yi ba. Cikin ikon Allah kun yi ta sharing video ɗin kuma kun yi ta tattaunawa akan video ɗin, kuma cikin ikon Allah saƙo ya isa inda ake sa ran zai isa. So Sheikh ya samu saƙo, yanzu sai mu masa addu'a Allah ya bashi ikon ɗaukan mataki akan wannan saƙo. Idan banning TikTok shi ya fi alkhairi, to Allah ya sa a yi banning ɗinsa. Idan kuma za su yi wani tsari ne wanda zai censoring ɗin content na TikTok don rage ɓarnar da ke cikinsa, to Allah shi ya bar kansa sanin abin da ya fi na daidai a cikin lamarin nan. So don haka muna roƙon Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Idan banning ɗin shi ya fi alkhairi, Allah ya sa a yi banning. Idan kuma censorship ɗin shi ne zai fi alkhairi, to duk wanda Allah ya zaɓa mana shi muke nema, domin zaɓin Allah shi ne zaɓi. So godiya dubu-dubu gare ku al'umman musulmi masu kishin musulunci, kuma wanda suka tashi tsaye suka ga cewa wannan saƙo ya riski inda ya kamata ya riska. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa annabi daraja sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.